والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد, ‘yan uwa, barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci na wannan rana, ranar Juma'a, gabatar da karatu na wannan littafi Raf'u Qabada Iktida'a bi Sayyid al-Anam, littafin da ke karantar da mu sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, littafin da ke karantar da mu abin da ya shafi sallah, abin da ya shafi yadda za mu yi ibada baki ɗaya. To a daidai wannan lokaci, kamar yadda yan uwa sun sani, yau insha Allah za mu tashi karatu na 20. Wannan karatu na 22 kenan yau insha Allah daga cikin babubukan da muke kai. Muna kan daidai maganan Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, jawabin da Alhafiz Ibn Hajar yake yi akan hukuncin raf'ul yadain guda huɗu wanda ake, kamar yadda mun yi bayani tun farko, sunnoni ne da aka yi yawan sakaci a kansa. To wa'annan sunnoni, قال الحافظ يتي شافي 41 a cikin littafin nan Raf'ul Malam Sayyid al-Anam. To yana cewa Al-Hafiz Ibn Hajar yana cewa radiyallahu ta'ala anhu bai yi magana bi sigatil jazm ba, ma'ana al-Imam Bukhari bai yi magana jazman ba, ma'ana ya magana a yanke kawai ya ce shi raf'ul yadain wajibi ne, ko ya faɗi wani magana makamancin haka. Al-Imam Bukhari bai yi wannan ba. Me dalili? Kama jazama bihi qablu wa yu'addu jaryan ala adatihi, ya ce wannan ana kidayawa a matsayin yanda yake al'adarsa, haka ya saba yi fi ma idza qawiyal khilafu, idan abu yayi saɓani da yawa. Wasu malamai sun ce sunna ne, wasu malamai suka ce wajibi ne, wasu malamai suka ce mustahabbi ne. Lakin al-arjahu indahu muhadhatul mankibain, sai dai mafi inganci shine daidaitan mankibai ne, daidai kafaɗu, mutum ya daga hannu ya kai zuwa kan kafaɗinsa, liktisarihi ala iradi dalilihi, domin a nan ne ya fi tabbatar da dalilai daga hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa bil jumlati, a taƙaice kawai, faqad sabata raf'ul yadaini, hakika daga hannu ya wajaba, ya tabbata kai a cikin littattafai na hadisi, raf'ul yadaini fil mawadi al arba'a, a wajaje guda huɗu, kamar yadda mun yi bayani, sunna ya tabbata har wajaje guda huɗu na yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake daga hannu, bi riwayatin sahihatin sabitatin, da ruwayoyi sahihatin ingantattu, sabitatin tabbatattu, wa asarin mardiya rajihatin, da kuma athar wanda aka rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mardiya yardaddu, su ma sabitatin tabbatattu, rajihatin wanda an tabbatar da su, wa mazahib, da mazhabobi, haqqatin sadiqa, wacce take mazhaba ce na gaskiya kuma ingantacciya, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, an rawaito daga hannu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa an kubara'i sahaba, da manya-manyan sahabban manzon Allah, wa uzama'il ulama'i, da manya-manyan malamai, wal fuqaha, da manya-manyan faqihai masana ilimin furu'a, wal mujtahidin, da wanda suke mujtahidai, duk an rawaito haka a gare su, bi haisu la yushawwibuha naskhun wala ta'arudun, ta yanda babu wani dalili da wani zai kawo ya ce hadisin sunna ne na manzo Allah amma an shafe shi, ko kuma naskhu ya shiga ma wannan hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala ta'arud, da balle a ce a'a, wani hadisi ya zo ya kora wancan fikirar cewa da manzo Allah yana yi amma yanzu ba yi, babu wannan hujjar. Menene dalili? Hatta da'a ba'dahu, har wasu suka ma yi cewan at-tawatur, wannan hadisi ma'anansa mutawatirin ma'ana ne, ta yadda an samu dukkanin jumhurin musulmi idan da su sallah sukan daga hannu, nakalan an fi'il sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama waqtida bihi, domin koyi da manzo Allah sallama da kwaikwayon aikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wala aqalla min an takuna mashhura kaza fi tanwir. Iya abin da za a yi ma in ba a yadda cewa wannan mutawatiri ba ne cikin ma'anar, to amma mashhuri ne, wanda mun san menene mashhuri, abin da aka samu sama da mutum uku sun rawaita a cikin sahabbai, wannan shi ake ce masa mashhuri. To wannan hadisi ne mashhuri.
Saboda an samu sahabbai, mun faɗa da yawa, ba mutum uku ba, wanda an rawaito da gare su ɗabaka daban-daban. Wa kaza fi Tanwir, haka yake cikin Tanwir, wanda mun san menene littafin nan at-Tanwir, na sharhi da a ce ko kuma ta'aliki da aka yi akan littafin al-Muwatta Malik, Allah ya kara masa yarda. Qala fi ar-Rawda an-Nadiyya, a littafin nan ar-Rawdatun Nadiyya, me ya suka ce? Ma nasuhu, ga maganan da aka faɗa. Qala Ibn al-Qayyim, al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yayi magana, me ya ce? Fi A'lam al-Muwaqqi'in, a littafin sa I'lam al-Muwaqqi'in ko A'lam al-Muwaqqi'in, ba'da takhrij al-akhbar, bayan ya fitar da akhbar, hadisai, wal athar, da athar daban-daban. Yin da mun sani al-akhbaru a wajen malamai su kalma ne wanda yake shamili, a am min al-athar. Wasu kuma suka ce a akhas min al-athar. Akwai saɓani, amma dai mafi ingancin magana ba a ce athar wa hadisin manzo Allah, amma akhbar ana ɗaukan shi akan hadisin manzo Allah. Da ya ce akhbarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba a ce athara anna ko kuma athar, ba a faɗin wannan. Yasa akhbar yana nufin hatta hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sun shiga ciki. To shine an rawaito daga cikin athar fi wad'il yumna alal yusra, na sanya dama akan hagu. A wannan ana maganin kabdu kenan, wanda mun faɗi ba mu shigo babin kabdu ba, balle mu magana mai faɗi akan kabdu, wanda insha Allah muna so idan Allah ba mu iko, in mun zo maganar kabdu, za mu yi ƙoƙarin tabbatar da shi ne tare da dalilai, ba wai za mu tsaya iya abin da ma Shehu Radiyallahu ne kawo ba. Duk abin da shi ya kawo za mu yi ƙoƙari mu yi tahqiqi, kamar yadda a farko muka fara yin tahqiqin wannan littafi. Allah taimake mu. To shi ne ke cewa raddat hadhihi al-asar bi riwayat Ibn al-Qasim an Malik. Mutane da yawa da gangan sun mai da ruwayoyi wanda suka inganta na kabdu, sun wai da shi kawai domin an samu asari da ya zo daga Ibn al-Qasim, shi kuma wanda ya ce ya samu wannan asar ne daga al-Imam Malik ibn Anas radiyallahu anhu. Wannan kuskure ne wanda abin da bai kamata a samu haka ba ne ba. Qala tarkuhu ahabbu ilayya. Abinda Ibn al-Qasim ya rawaito akan kabdu, ba cewa fa ma kabdu Malikiya ce makruhi ba ne ko a cewa yayi Malikiya ce ni barinsa ya fi soyuwa a gare ni. Ba maganan qala Allahu qala Rasulullah sallallahu alaihi a ciki, ba maganan kuma tabbataccen magana daga Imam Malik radiyallahu anhu. To wannan ne abin da aka samu akan kabdu, amma dalilin wannan aka daina yin kabdu. To shi ne ke faɗin cewa irin wa'innan dalilai suna hana aiwatar da sunna wasu daga cikin sunnin manzo Allah, wanda wannan hakan yin hakan kuskure ne, Allah ka kiyaye mu. To da faɗin wannan maganan, wala arifu shay'an ruddat bihi siwahu, ba mu san wani dalili da wasu daga cikin malika wanda suka daina yin kabdu ba suka kawo na daina yin kabdu fiye da wannan. Da yawa kai wannan shine asalin abin da ya kirkiro wannan fitinar yin kaza barin kaza, duk da cewa ba mu yi itikadin cewa kabdu farilla ne a sallah, sunna ne daga cikin sunnonin sallah, wanda ya samu ladanta, wanda bai ba ya bar wannan ladan. Shine abin da muke magana a kai. To amma kore ta da kuma nuna cewa ba sunnan manzo Allah ba, ita ta ja ake yawan magana a kai, kamar yadda mun yi bayani, kowa ya san abin da ya gabata baya. Wa fi hashiyati Shifa, daga cikin littafin nan hashiya na Ashifa, littafin nan na Ashifa, wa min al-gharaib annaha sarat fi hadhihi al-asar inda al-amma wa man yushabihuhum mimman yadhunnu annahu qad irtafa'a an tabaqatihi min a'zami al-munkarati, hatta anna al-mutamassika biha yasiru fi i'tiqadi kathirin fi adad al-kharijin an ad-din. Yace abun mamaki, gashi ya tabbata a cikin wato hashiya na littafin nan Ashifa, ya daga cikin abubuwan mamaki a wannan zamani a wajen ammawa ma da wasunsu, har gani ake idan mutum yana yin riko da sunnan kabdu ko kuma sunnan daga hannu a sallah, kamar ma ya fita daga addini. To wannan suna daga cikin dalilai da suka wato sa Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu anhu yayi rubutu. Ba wai kawai an yi ne domin a rushe wani fikira da aka samu ba, domin mun faɗa kullum ba daidai ba ne ka samu mutane suna kan abu wanda yake daidai, kai kuma ka zo koda da wanda shi ma daidai ne ka to sallan da kuke yi karɓaɓɓiya ce, ya yarda karɓaɓɓiya ce, amma domin ya ga ya raba kanku ya samu wani ɗaukaka, ko ya ga ya raba kanku ya samu shugabanci ko ya shahara, to za ka ga ya zo da wani sallan daban domin a ce shi ne ya zo da wannan.
To amma abin da ake magana kuma wannan bambancin ta shine, a'a, abu ne zahiri na sunnar Manzon Allah ko kuka ƙaryata, to wannan dole za a ɗauki gyara wajen a kama hannayenmu a kai mu ga abin da yake shine mafi daidai, domin mu ɗin kanmu dukkaninmu mu gyara. To wannan shi abin da Shubran yayi, ba wai ya zo ne ya sa mutane suna yin sadlu kuma a sadlin kawai, a ana kushe kabdu ne. Dalilin da yasa ya rubuta littafi don ba da kariya ma wannan sunnan manzo Allah, sunna ne na Annabi Muhammadu, har ta kai ga wasu ma in suna yi ana ganin sun fita musulunci. Kamar yadda kullum ina shan ba sunan almajiran juyowa suka yi kawai suka same shi ya suma, an buga mai wani abu an kwantar da shi ya suma, saboda wai ya saba da abin da yan gari suke yi. To kaga wannan kuskure ne, tunda ya inganta daga cikin hadisan manzo Allah sallama. To yana da kyau ya zamo yan uwa ana kyautata fahimta akan abubuwan da ya kamata. To daga cikin abin da yake gaya mana shine irin wa'innan kusakurai ne wanda aka same shi har ya ga mutum ya aikata sunnan manzo Allah, amma wai kana masa kallon kamar ya fita daga cikin addini. Fatar al-akha yu'adi akhahu, sai kaga dan uwan mutum musulmi dan uwanka yana gaba da kai. Mutum ma wani na da awan shi dan dariƙa ne amma yana gaba da kai, wani da awan shi musulmi ne, kana musulmi na gaba da kai dan ka aikata sunnar manzo Allah. Kaga wannan kuskure ne. Wal walida yufariqu waladahu, zaka ga uba ya bar ɗansa da gangan. Me yake kawo irin wannan? Idza ra'ahu yaf'alu wahidatan minha, idan ya ga wani na aikata abu guda ɗaya daga cikin abin da muka faɗa, imma qabdu, imma abin da ya shafi raf'u ko wasu abubuwa makamantan wa'innan, sai kaga mutum na gaba da kai ba dan koyo ba da gangan. To me yake kawo irin wa'innan abubuwa ne wanda yake kuskure ne, bari abubuwa ne wanda yake kuskure ne wanda bai kamata ba. Abin da kaga mutum yana yi in yana aikata sunnar manzo Allah sallama, to bai kamata mutum ka tsare shi kawai don ko kai baka fahimci haka ba. In ka ga wannan, to tunda kai ba ɗabi'ar ka bace, to ka batta. In har ka ga ba za ka iya yi ba, to kar ka kushe sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To gaskiya abin da muka faɗa shine yake cewa a min hadhihi sunan, babban abin da ya sa muka yi rubutu, zaka ga mutum dan ya aikata sunnan manzo Allah, kaga uba yana gaba da ɗa, ko kuma kaga ɗan uwa yana gaba da ɗan uwa musulmi. Wannan ya sa muka yi don mutane su gane cewa kowa akan abin da ya yi la'alla yana da wani fahimta wanda akan daidai yake. Wannan shine dalili. Idan ko kaga mutum yana yi akan wannan fahimtar, to ka bar shi akan fahimtarsa. To shine a daga ciki yake cewa wa ka'annahu sara mutamassikan bidinin akhar, da ga mutum yana aikin sunnan manzon Allah amma kana kinsa kamar wani sabon addini ya ɗauko. To yana da kyau duka mu gyara irin wa'innan. Idan mutum yana sirko sunan manzo Allah, ba gaba za ka yi da shi ko kiyayya ba a matsayin kai ba ka yi, a'a, sai ka kyautata duba ga wannan abin. A nan da aka ga misali shine sunna da ya shafi, misali akwai sunnan aje gemu, sunna ne daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya yi sunnar aje gemu, don kai Allah bai maka gemu ba ko wani makamancin wannan, bai kamata ka aibata shi ba. Amma abin da ake magana shine wani irin gemu mutum ya yi. Akwai gemun da bai yi kalan sunna ba domin ya aibata suran manzo Allah sallallahu. Idan da ka bar shi ya birgitse, ba kyau, ba gyara, ba tsafta, wannan bai yi kalan na manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ashe mutum yana so ya koyi da annabi, ya bar gemu irin ta manzon Allah. Kai da ka sani ko da gani ko ba gani, ka san cewa manzon Allah kyakkyawa ne, kuma annabi sallama ba zai zo na burguzu ba gyara ba sallallahu alaihi wasallam. Saka wannan yana da kyau mutum ko meye inda kai ka kyautata wannan abu. Shi annabi Muhammad sallama kyakkyawa ne, duk abin da aka sani a gare shi abu ne mai kyau. Saka idan da ka aibata manzon Allah, to wannan ka bata sunnar, ka bata sunnar. Misali shine kamar zikiri. Duk sunnoni babu sunna mai girma fiye da zikiri. Duk sunnoni babu wani sunnan da yake zikiri. Sai sa ma Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah, ko uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Allah ya ce lallai kuna da babban koyi da shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ta wani hanya da ku koyi? Allah ya ce mana zikri, cikin zikri, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Zikri, aikin manzo Allah zikri, ko da yaushe zikri, yazkurullah fi jami'i ahyani.
Duk aikin manzan Allah safe da rana da yamma da daddare, abinda Annabi sallallahu yake yi zikiri. To idan kaga mutum yana yin zikiri, to in kai ba za ka yi ba, kar ka aibata shi. Wa azlam mimman mana masajid Allah an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi harabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. To suna nan daga cikin sunnonin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, wanda dole ƴan uwa su sake kula. Idan baka yi, to ka bar wanda yake yi, kar ya zama kuma kana aibata shi a matsayin shi yana aikata sunnan manzo Allah, kai kuma baka yi. To daga cikin wannan ne ce ku ahada abawaihi ka aw yashhadu dhura aw yahlifu al-fujur lam yajri bainahu wa bainahu min al-adawati ma yajri bainahu wa bainahu bisabab at-tamassuk bi hadhihi sunan. Ibrahim ya ce abun mamaki gaban da musulmi suke yi da ƴan uwansu akan aiwatar da sunnan manzo Allah don yawan zikiri, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wani inda dai kana yawan la ilaha illallah, la ilaha illallah, akan yawan la ilaha illallah nan sai ya ɗau gaba da kai. Ko kuma mutum ya ganka kana sallah kawai ka yi wani sunnan da shi bayi yi, ko wata makamancin wannan. Mun sani cewa akan assalamu alaikum da cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, akan wannan kawai an raba masallaci, an daina ba da aure akan iya wa'innan kawai. Balle akan ka ce Allahu akbar karke kirjinka, har sai da aka canza suna sai kana cewa ɗan gidan kama ƙirji, wai kamdi kenan kama ƙirji. Ko kuma kaga ana faɗin wasu sunan naki daban-daban, ka ji an ce gidan la'ila, gidan la'ila, wato wai ma'ana wa'innan yan la ilaha illallah ne. To kai musulmi har kana ba mu wani suna gidan la'ila, kai gidanka gidan me kenan? To duk irin wa'innan sunnonin yana da kyau a kula da su wajen yin riko da su. To shine ya ce abin mamaki da aka ga musulmi na gaba da ɗan uwansa musulmi, wanda mamaki da dai ganka kana zina, ko ya ga da zai ga musulmi yana dukan uwarsa ko ubansa, ko ya ga musulmi yana yin zina, ko ya ga yana shan giya, ko ya ga ya kashe rai, ko ya ga ya yi wani abu makamancin wayin da kaba'ira ce, Shubran ya ce wallahi ba zai yi gaba da shi kamar yadda yake gaba da shi akan rikon sunnan manzan Allah. Kuma wannan haka yake. Da aka ga abun mamaki, yanzu abun mamaki shine abubuwa wanda wai akwai uban da abun mamaki wai an kawo mana shi, wai ya tsine wa ɗansa, wai ɗan ya yabi manzan Allah, ɗan ya yabi Annabi Muhammadu, ya yi yabo manzan Allah akan wannan shine ɗan, wai baban ya tsine masa. Wannan tur da irin wannan uban. Abun bakin ciki ga 'ya'ya nan suna yawo, suna tambada, suna haddace waƙoƙin Kirista, suna haddace waƙoƙin banza, har ana postin ɗinsu. Amma iyayen cewa suke eh 'ya'yansu sun burge. Da yawa su suke zuwa da 'ya'yansu wajen fati, wajen biki ko wajen walima, a yi rawa da yaran. Wannan abin yana burge su, 'ya'yansu mata, 'ya'yansu mene. Amma wai bai gane bid'a ba ne har sai da aka zo aka yi yaban Annabi Muhammadu, wai ya tsine wa ɗansa. To tsiyuwansa yana kansa. Yaro kuma albarka ne zai bisa, domin ya yi abin da Allah yake so, shine yaban Annabi Muhammadu. Muna kira ga irin iyaye irin wayannan gabiyan iyaye wasu wauta ɗaya akan sunnan manzo Allah ka tsane sa, amma kuma akan aikata sharholiya kana yaban ɗanka, kana murna, har kana nuna shi wa duniya. Wannan kuskure ne. Saka mu gyara da irin wayannan abu. Da ka ga mutum wai ana maulidi bid'a ne, amma ya zo yana yi wa ɗansa happy birthday. Kai kullum ana maka happy birthday. Me happy birthday? Maulidin kenan, murna da samun ka. Kai ma kenan kaskantacce wanda ka zama wa duniya cikon layi da wahalarwa da zaluntar mutane, aka dinga murna da samun ka. Ina ga wanda kuma shine ya zo da halittan ya kawo ma kowa farin ciki, wanda shi kansa Allah gode masa yake yi. Shi ma Allah yana gode wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah yakan tura a ce masa sannu ya Rasulullahi, ina gaishe ka. Allah ya ce ina gaishe ka. Amma ana murna da samunsa, kai kuma ka ce wannan abin akan wannan an raba aure, in har yana ne ba za ta auri wani ba, akan irin wayannan ƙananan abubuwa. Akwai wanda fa akan kabbara, kabbaran kiran sallah, kabbara in an bambanta shikenan aure ba za a yi aure ba. Amma ga wanda yana shan giya, yana caca, yana kashe rai, saboda yana da kuɗi ko kuma saboda kawai san zuciya ya daidai, shikenan wannan kuma za a aura masa. To shine shi yake cewa wannan mafi tsananin bala'in da ya fuskance mu shine idan mutum na aiwatar da sunnan manzan Allah wanda kai baka yi, sai ka raba aure da shi, ka raba zumunci da shi, ka raba gaisuwa da shi, uwa ɗaya uba ɗaya kaga ana gaba. Da a samu ya daki uwarsa ko ya daki ubansa, wannan bai dami mutane ba.
To me yake kawo irin wannan abin? Shine son zuciya da rashin bin manzo Allah. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Saka dole sai mun bi manzo Allah kafin nan mu samu shari'a, mu samu gyara a cikin tafiyar mu. To daga cikin abin da ake magana akai yake cewa irin wa'innan alama ne na tashin kiyama, wannan alamatu akhirat zaman, alama ne na ƙarshen zamani, wa dalail huduril qiyama qurbi sa'a, dalilai ne ke nuna cewa kiyama ta kusa, tashin kiyama ya kusa, sannan kuma lokaci yayi. Allah kiyaye. Qala Shaykh As-Sanusi, Sheikh Sanusi yana cewa fil masail al-ashr, a cikin littafin sa ne magana masail al-ashr, mas'aloli guda 10. Wa li qusuri ba'di halil waqti min wa min qablihi bi zamanin wa adam ittila'ihim ala hadhihi ar-riwayat wa amal al-imam ajillati mathil ashabihim wa atba'ihim shana'u ala man rafa'a fi ghairi al-ihrami wa rubbama nasabuhu ila al-bid'ati wal khuruj an al-madhhab. Yace abun mamaki wannan zamanin sai da rashin malamai da kuma ƙarancin bincike a wannan zamani da rashin leka ilimai na ilimi da karatu da sauransu sosai sosai. Yace wannan zamanin ya zamo wai idan mutum ɗaya daga cikin malamansa bai yi wani sunnan manzo Allah bai ga kai kana yi, ko kuma wani abubuwa makamancin wa'innan, ya ce har ta kai ga cewa wai dan kawai ka ɗaga ka ce Allahu akbar duk da sunnan manzo Allah ne, wai sai wani ɗan banza ya tashi ya ce maka wai kai ɗin nan dan kai wannan kai ɗan bid'a ne, wal khuruj anil mazhab, ko kuma in har mazhaban kuɗi ne, ina malikiya yana malikiya, ina shafiya yana shafiya, hambaliya yana hambaliya, hanafiya yana hanafiya, sai ce ka fita a mazhabar, ka fita a mazhabar. Wani ya ban dariya, wai yana magana yake cewa 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba 'yan mazhabar malikiya ba ne, kuma malami ne a garin, a ƙasar ɗan malami ne, ana ganin shi malami. Na saurara in ji mai zai ce, sai ce wai ai daga cikin dalilin ba 'yan malikawa ba ne suna yin ƙabdu. Tun da kaga suna ƙabdu wallahi ba malikiya suke ba. Abin ya ban mamaki, malami zai faɗi wannan kalmar. Yanzu malikiya zami a wajen ko kuma muhammadiya zami? Ga abin da annabi Muhammad yake yi, ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi yake yi, kai kuma ka ce mun wai ga malikiya, ko malikiya ba bata inganta da Imam Maliki ba, bata inganta daga manzo Allah ba. Abu ɗaya ina dan na saba da abu ɗaya, wannan abu ɗayan kawai shikenan sai kai ka ce ka cire ni a mazhaban malikiya. Haka ake yi? Ko musulunci ne kana yin abu dukka daidai ne? Ba haka ba ne bayan uwa. Mu kyautata mu'amala da junanmu, mu kuma sauke zafin kai. Wannan zafin kan bayan da zai kai mu zamani ne, sai aka mu gyara. Wai na abubuwa ne wanda za mu na gaya wa junanmu mu gyara, kuma in ba a gyara ba to da matsala. To sai haka ina ganin yan uwa suna rubuta tambaya, insha Allah za mu amsa tambaya bayan mun gama, za mu amsa tambaya albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, daga ciki bari daga ciki shine sai bayanin da yake shine ce wa fil madhal, a cikin littafin nan Madkhal na Ibn al-Hajj, ma lafzuhu, ga abin da shi Ibn al-Hajj yake faɗi. Menene abin da al-Hafiz Ibn al-Hajj yake faɗa? Ibn al-Hajj yana cewa falamma irtakabna awaid istalahna alaiha bihasbi ma sawwala lana anfusana. Da ya zama mun tashi mu musulmi ne, amma muna da wasu al'adu. Wannan karatu ne wanda kamar yadda nake faɗi kullum, abubuwa da dama in mun zo kansu nakan ce ƴan uwa da mu yi karatu, za mu yi karatu. Da gaske nake yi, in Allah da muna da niyyar za mu yi karatu. Wannan magana Al-Hafiz Ibn Al-Hajj za mu yi karatu shi ma akan ta, kuma karatuka za mu yi mai silsila. Shine bambancin al'ada da addini, al'ada da addini. Wannan kuma karatu ne mai tsadan gaske. Duk lokacin da za mu yi, zan so ƴan uwa su yi ƙoƙari mu bibiyi wannan karatu, da mu sanar in Allah yadda. In ban manta akan wannan matsalar, shine al'ada da addini, wanne ne ya kamata mu fifita? To amma da yawa yanzu addinin mu, musamman Hausawa, al'ada muke ba addini ba, kuma wannan al'adar da shi muke fasara addini da yawan mu. To ashe yana da kyau ƴan uwa mu gyara wa'innan matsaloli. Matsaloli ne wanda dole mu kula da su. Matsalar al'ada da addini, ina ƙara nanatawa, matsalar al'ada da addini. Al'ada lallai addini bai rusa al'ada, Amma akwai abin da yakan yi karo da addini, akwai abin da kuma bai yi karo da addini ba, ja'izi ne dan al'adan ka babu shi, bai kamata kuma ka ɗauki zafi da zafin wuta ba. Da yawa matsalolin da muke samu a tsani juna al'ada ce, da yawa al'ada ce, wanda na faɗa na kuma ƙara nanatawa, in Allah ya yarda wannan matsala ne mai girma, za mu ware lokuta ko da mintuna goma goma ne mu yi magana akan bambancin al'ada da addini. Shin al'ada za mu bi ko addini? To shine Alhafiz Ibn Alhaji yake cewa falamma irtakabna awaida, yayin da muka zamo mun samu al'adan mu kaza ne, istalahna alaiha bi hasbi ma sawwala lana anfusana, sai muka yi istilahin addinin mu a gwargwadon da iya kawai abin da san zuciyar mu ya nuna mana. Sarat tilka al-awaid allati irtakabnaha, sai muka maida addini wannan al'adan mu ne kawai. Wa mabaina alaiha sunnatan lana, muka maida wannan al'adan tafi sunnan manzo Allah, don ita ne sunnan mu. Yanzu yan uwa mu kwatanta shine al'ada a cikin aure, al'ada a cikin aure, ba addini a cikin aure ba. Yanzu al'ada a cikin aure akan kawai yanda za a yi gaisuwa, ka je ka gaida wannan, ka je ka gaida wannan, akan rashin gaida wata baba da baka yi ba, in kai wasa sai an gama auren sai a ce bara a kai amaryan ba, ta riga fa ta zama matanka. Ba a yi abun, laifin shine ba a yi kafin auren ba. Amma musulunci in an daura aure ta zama matanka, ba wanda ya sai hana ka. Amma akan wani al'ada da aka kirkira sai kaga an hana abu. Misali yanzu akwai garuruwan da su sadaki sun riga sun yanke ma kansu ba na musulunci ba. Akwai sadaki da zaka ji wasu garin, akwai garin da muka yi magana da wani yake ce min wai sadaki ƙasa da 400,000 ya fita al'adarsu, saka ba za a yi auren ba, kowane irin abu ne. Dole sai dai in ita mata ta ce na ɗauki wannan nawa na ba mu wani. Wannan kaga al'ada ne ya saba da addini. Ko kuma a ce a al'ada sai an yi kaza. Wannan na ɗan ɗauko misali ne akan aure. Ya kai ga cewa fa musulunci mun san akwai lokutan da aka yi ta yaƙi ana kashe musulmi da gangan ko kuma akan rashin sani, astaghfirullah. Mutum na la ilaha illallah yana sallah, ka san shi wai yana sa ƙananan kaya, sai ka danne shi a kashe shi. Wai mu ma an kashe mana ƴan uwanmu musulmi, bari mu kashe wannan. Kuma mutum ne kawai dan al'adar ku ba ɗaya ba ne, shi rigansa ƙananan kayan ne yasa, alhamdulillah shi ya kai ki. To wannan akwai abin da da an yi sa akwai dalili. Misali akwai saddu zari'a, da gwamnati ne da ta ware ta ce duk musulmi kar ya saka iri kaza, duk musulmi kar ya saka iri kaza. Kuma in dai ka zo wannan yankin, in kai musulmi da su baka ga sharaɗin musulmi, saka wanda yake ba musulmi bai saka iri kaza. Misali zamanin sai na Umaru, kamar irin sa zinnar, irin sa belt, da belt in kaga mutum ya sa ER ne. To abin da ya zamo an mai da shi kamar sanannen abu ne, yadda misali a yanzu aka mai da yare kaza ne, akwai identity na suwa ne. To in har a wannan ne ba laifi, amma abin da kawai zallan al'ada na ne sai wani ya saba da shi, ban yi san kafirta shi ba. To kuskuren da aka samu yanzu a al'ada ne ake sabawa sai aka kafirta musulmi. Abin da kuma da aka saba a addini ko ba za ka kafirta ka ba, ya sama ido ana ma dariya. To wannan gaskiya abu ne mai muhimmanci wanda yake taka rawa. Muna kira ga yan uwa lallai mu fahimci cewa addini daban, al'ada daban. Dole al'ada bai karo da addini, addini bai karo da al'ada. In dai al'adan ku bai saba wa ɗan adam ba, bai saba wa addini ba, musulunci bai hana ba. Saka kar kai kuma ka ga al'adan wasu, kai kuma ka cije sai sun bar nasu sun zo sun yi al'adan ka a matsayin wannan shine rayuwa. Saka wannan babban matsala ce wacce a yau da yawa sabanin da ke shiga da mu al'ada ne ma, ba sabanin addini ba ne ba. To shine yake magana cewa al'adar mu alai, ya ce fa idza ja'ana man ya'rifu sunna wa ya'malu alaiha ankarnaha alaihi. Idan mu al'adan mu kaza ake yi, to ko da wani ya zo mana da sunnan manzo Allah, sai mu ki wannan sunnan, mu yi gardama da shi. La ya'malu bi khilafi sunnatina, mu ce mu bai yin irin al'adar mu, da yana al'adar mu da mun bi shi. Wa kunna haza ya'malu bid'a, wannan dan bid'a ne. Da ka ji an ce dan bid'a, al'adan ce ta saba. Idan mutum ya saba da al'adar ka, kawai dan bid'a ne, kawai dan bid'a, bid'a, bid'a. Shine maganar da Ibn al-Hajj yake magana kai. Bin nisbati ila sunnatina allati istalahna alaiha, saboda sunnan mu ne muka kirkira. Fa idza nahana an adatina wa amarna bi tarkiha wa tarkiha huwa, qulna hadha yatruku sunna. Idan ya zo ya ce wannan al'ada ne abin da kuke yi, bai zama dole a addini ba, wanda suke ba su yi daidai ba, Shi ke ne mu cewa ya za ka kada mu yin sunnan mu, sunnan da mu muka yi istilahin ta. In ka ji sunnan, sunnan mu ne, ba wai sunnan musulunci ba ne. Shi yasa wani daga cikin yan uwa muka zauna da shi akan ya tabbatar da su Ahlus sunna, babban malami ne a cikin Ahlus sunna, bai ma san me sunna ba. Da yawa yan uwa sun ɗauki wani abu ne daban akan shine sunna. Ba haka ake nufi da sunna ba, yan uwa. Sunna shine kyakkyawan ɗabi'a, kyakkyawan halaye. Abin da ake nufi da sunna shine al'adar manzon Allah, al'ada ta Annabi Muhammad. Wani ya zaci sunna, in an ce sunna kawai shine ka yanke wandonka, ka tara gemunka, ka sa aswaki. Na'am, sunna aswaki sunnan manzo Allah ne, amma aswakin wani iri? Lokacin da ya zama ba na riya ba. Gemu wani iri? Kyakkyawan gemu. Sannan kuma wando bata ma shiga maganar sunna ba, wando ba ta cikin maganar sunna. Annabi bai taba saka wando ba. Hasali ma manzo Allah sallama so ɗaya aka kamata a sa wa mata, manzo Allah bai taba sa wando ba. Wanda to kaga iya abin da zaka yi bayani ka ce ishihadi ne, ishihadi ne, ka gane cewa wando ma sunna ne, ishihadin ka ne, to yayi shikenan. Amma kada ya zama an tada jijiyan wuya, sai ka ga mutum an ce masa me sunna, me bid'a. Bid'a ɗaya ne, wai shine maulidi. In da ka je gidan giya ka zama kana caca, kana kashe rai, a yanzu ba a san sunan da za a gaya maka mai muni ba, kai da a ce maka musulmi ne. Amma bid'a abu ɗaya ne, shine kana yin maulidin manzo Allah. Yanzu ne kuma ake ƙoƙarin a ƙara, in an ji kacin salati wa annabi kai salatul fati, to kaɗan bid'a ne. To kaga irin wannan abubuwa al'ada ce ta wasu ake kawo shi addini. Ashe ba haka ba ne, yan uwa. Mu tsaya mu kula menene addini, menene al'adan wani. Akwai al'adan yan ƙungiya kaza, misali yan ƙungiyar siyasan PDP suna da al'adar su, ƙungiyar siyasan APC suna da al'adar su, ƙungiyar siyasar GPD, ƙungiyar kaza, ƙungiyar kaza, gari kaza, garin Sokoto da al'adar su, Kano da al'adar su, gari kaza da al'adar su. To haka a ƙungiyoyin mata addini akwai masu ƙungiya kaza, duk wanda ya saba da su bid'a ne, duk wanda ya saba da su kaza ne, duk wanda ya saba da su kaza ne. To ba haka ake yi ba. Sai haka in ka ga mutum bai yi abu ba, ka koma cikin musulunci ka samo wannan abu, amma ba kawai da ka bi al'adar wasu ne. Alhafiz Ibn al-Hajj shi ke faɗin wannan magana, Allah ya kiyaye. A bar mu dan yi da gudu gudu mu kai ƙarshen maganar sa dan mu tsaya. Sai ke cewa faja'a ma qala alaihi salatu wassalam, manzo Allah ya faɗa fil hadisi mutaqaddimi sawa'an bi sawa' fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah dama ya tsawatar cewa wannan zamani zai zo, annabi ya faɗa, gashi muna ganin takarara, yana tabbatar da ilimin gaibin annabi Muhammad sallallahu alaihi da Allah yake bashi labari, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To bayan ya faɗi wannan, ya ce bi lafzihi, haka ya faɗa da lafazin shi Ibrahim bai cire harafi ba. Wa yu'na bil hadith al mutaqaddim, wallahu ta'ala alam. Shi Ibrahim ya ce hala hadisin da shi Ibn al-Hajj ishara da ita yake cewa ita ne take faruwa a yanzu, ya ce amma Allah shi ya sani. Ku duba irin ladabi na ilimi na Shehu radiyallahu anhu. Amma yau mutum ka dinga na fi kowa, na san komai, ni ne kaza, akai waye kai, matsayin ka nawa akan Allah? Wallahi ba burgewa ba ne malami yana alfahari, ba burgewa ba ne. Ku duba girman manzon Allah, wanda Allah ne yake tinkaho da cewa na sanar da shi almajiri na ne, wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Shine wanda Allah subhanahu wataala ya kaji yana faɗin cewa wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Shine wanda zaka ji Allah ya ce, Allah ya ce, amma me Allah ya gaya masa? Sai ka ji Allah yana gaya wa shugaban halitta, yana ce masa wa fawqa kulli dhi ilmin alim, wa yana ce masa wa qul rabbi zidni ilma. Ka ce Allah ka kare da ilimi, ka kare da sani. Kullum abin da zaka ji Allah yana gaya manzo Allah kenan. To kai a ina ka samu wannan alfaharin da wannan tukawa? Aikin shaidan ne. Ni ne kaza, ai shaidan ne, shaidan ne wannan, ni ne din shaidan ne. Sai haka da Allah yan uwa mu gyara. Shi Ibrahim yake ce wallahu alam, Allah ne ya sani. Ba ce a duk wanda bai faɗi irin na ba shikenan ya fita. Sai yake cewa qaulu alayhi salatu, ai maganar manzo Allah ne, kaifa bika ya Huzaifa idza sirta fi qaumin idza tarakta bid'atin qalu tarakta sunna. Ya Huzaifa, yaya za ka yi idan ka samu kanka cikin jama'an da daga ran da ka bar bid'a su ce ai ka bar sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Yace intaha, maganan ya tike. Wal isharatu fil kalam al mutaqaddim fi hashiyati shifa. Wannan maganan ni ma da nace la'alla shi din ne, a cikin hashiya ne na ashifa na samu. Bi qawlihi hazihi hiya sunan, wannan cewa wannan su ne sunnoni, bi raf'i ila raf'i al yadaini, daga hannu, fil mawadi al arba'a, a waje guda huɗu a sallah, wa wad'i yadaini ihdahuma ala al ukhra, da sanya hannu ɗaya akan dama, A hagu a ɗaya akan hagu shine kafu kenan, yin haka a sallah. Wannan shi ma sunna ne daga sunnanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, ya ce wa ajabu, abun mamaki, min fi'l al-ammati al-jahla, abin da ammawa jahilai suke yi shine sukutu ulama addin, malaman addini su yi shiru, suna ganin barna su yi shiru. Irin wannan abin da ake yi, kana ganin barna ne ake yi, jahilai suna mai da sunnan manzo Allah bid'a, zikiri da babu abin da ya kai shi ana mai da shi bid'a, har ta kai ga wani yana cewa wai salati wa annabi in kai 100 zaka shiga wutan jahannama, in kai 1000. Waye ya ce kai 1000? Waye ya sa ka? Annabi ne ya ce kai adadi 1000? Ka duba irin wannan gabiyancin. Musulunci ba haka ya koyar da mu ba. Kawai dole shi kenan duk abin da zan yi sai na gani. Yanzu ma'ana baka isa ka ci abinci mai daɗi ba kaga annabi ya ce ayi, baka isa ka kai ɗanka makaranta bai kaga manzon Allah ya ce ayi. Eh, ma'anar haka yake, amma wani irin umarni? Umarni kala kala ne. Akwai umarni mutlaki, Allah ya ce waf'alul khaira, ku yi dukkanin alkhairi. Addini in mutane sun koma suka koyi usulu da su gane akwai abu wanda yake muhaddad, akwai gairi muhaddad, akwai muwassa, akwai wanda yake wakatinsa ba muwassa'i ba ne, wakati ne dayyiq. Duk irin wannan ya kamata mu duba. Yanzu misali astaghfirullah astaghfirullah, sai mutum ya ce maka dole sai dai kai guda 30, ko mutum ya ce dole sai ka adadi kaza. A bai da ikon haka. Kana da ikon kai ta yi nafila, kana da ikon kai ta yi, in ka rage kai daidai, in ka kara kai daidai. Kawai ka ɗauki abin da za ka yi, abin da za ka iya ne, ku aikata mastata'tum, abin da za ku iya. Amma mutum ya ce dole sai kai kaza, wannan kuskure ne. Muna kira ga yan uwa, in mutum ya salatu manzo Allah da yawa ya fi ka falala, kuma shi ya ga zai iya. Allah ya sauke. To daga cikin abin da ya faɗa shine yake cewa jahilai malamai su shiru suna ganin wannan, wa a'immatul muslimin, da shugaban musulmi, alal inkari, ba su inkarin mai aikata barna. Kamar irin wannan zamani kaga mutum karar yana cin mutuncin manzo Allah da sunan malami. Malamai duk wanda suka yi shiru to fa Allah ba zai ba su ba. Gaskiya muna kira ga malamai da kuma mutane su tashi wajen kiyaye duk abin da ya shafi barna. To a tashi a nuna ba a yadda ba, a sanar da gwamnati abin da ta yi ta yi kuskure, in har ba za a iya fitowa a yi gaba da gaba da ita ba. Allah ka kiyaye. A tunda muna zamani ne na sai a hankali. Ala man ja'ala al-ma'rufa munkaran wal munkaru ma'rufan, dole ne a yaki wanda ya saka mummunan aiki ya ce shine aikin alkhairi, aikin alkhairi kuma ya mai da shi mummunan aiki. Wa tala'ub bid-dini wa bi sunnati sayyidina rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Haka dole a yaki wanda yake wasa da addini da wanda yake wasa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yakanta. Wayannan ba abubuwan wato yarda ba ne. Insha Allah nan karatu mu na 22 za mu tsaya, duk da na kamar wasu daga cikin yan uwa sun yi tambaya. A ɗaya daga cikin yan uwa da na ga yayi rubutu da tsayi, Malam Bala Tailo ke mashi ko kuma shi ke so ya rubuta, to Allah ya sa na faɗi sunan daidai. Ya ce wallahi malam, ni na ga wanda in an yabi annabi har dukan ‘ya'yan da yake ‘ya'yansa yake, amma abin mamaki idan na larabawa ne yabon kuma ba komai, baya yi ma yaran faɗa, kuma limami ne a unguwarmu. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. To kaga wannan ba wai wani abu ne, jahilci ce, domin a waƙoƙin larabawan akwai waƙoƙin batsa da yawa, wasu ba su gane wannan haka ba. Kawai sun jana waƙa happiki dai happiki dai kaza kaza, su dinga murna yayansu suna haddace larabci, alhalin batsa ma suke haddace ba. Da larabci aka zagi Allah, da larabci aka zagi manzo Allah, da larabci aka zagi wayin da za a zaga. Saka wannan jahilci ne, wai yayanka kawai duk abin da suke faɗa larabci ne shikenan, ba haka ba ne ba. A'a, da larabci aka kafircewa Allah. Abu Jahl balarabe ne, shedan da larabci aka kawo mana hikayarsa wanda yawa Allah gatsali. Fir'auna da larabci aka ba mu labarinsa, duk suna nan. Kuma a larabawan akwai yan iska, tatattun iska. Gashi muna gani a Saudi Arabia haramun ne, an sha yanka mutane akan sun shiga da dala'ilu. Akwai dan Maulan Mushu Abul Fatih Al-Yarwawi radiyallahu anhu, sai dai Hashim, wanda wasu suna ce mishi Bishasha. Wata rana ya taɓa zuwa da dala'ilu, kawai aka gani na salatin manzo Allah, aka ce dala'ilu da alburda, dan an gani rubutu ne na hannu kuma yaban manzo Allah ne suka kama shi. Yaya za a yi a shiga musu da littafin ba su yadda da shi ba? Yaban annabi Muhammad ne aka kama shi.
Amma abin mamaki fa, sai kwanan nan kun sani akwai shugaban matsiyatan mata masu fita na tsiraici, ana ce mata Nicki Minaj. Sai da aka ɗauke ta ta je ta har ƙasan Saudi Arabia, ta yi waƙa, ta yi waƙa, ta yi rawa, aka dinga ele ana ganin tsiraici. Duk wannan ya halatta. Muna ganin bidiyon daga limami yana tiƙarwa akan hanya, kiki kiki, yana faɗi yana tashi. Me dalili? Ya yi ganin damansa. Amma kuma limami, limami, amma da za a yi manzo Allah da nan da aka haram haram, biɗa biɗa, a'udhu billah, a'udhu billah. Wannan duk kuskure ne. Wannan tambayan kan Malam Bala yayi ma'ana. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu. Kuma kamar yadda muka faɗa, inda an yi tambayar to za mu amsa gwargwadon abin da muka sani. A nan insha Allah za mu tsaya. Dan uwanku Muhammad Nasir Shikado Musa daga nan Bauchi State, Nigeria, nake cewa da mu mu huta lafiya. Wassalamu alaikum.